Na farko, a wannan wuri mun zo mun duba shirye-shiryen da aka yi domin kafa cibiyar bincike na waɗanda ake zargin ko suna da ita, an ɗau samfur abu daga jikinsu, wanda za a zo a duba a ga ko suna da wannan cuta ko ba su da ita. Wanda yake tuntuni da muke ta ƙoƙarin mu kafa wannan cibiya, domin wannan bincike, wannan gwaji da ake, shine babbar hanyar yaƙi da wannan cuta. In akwai waɗanda ake zargi ko ake zaton watakila suna ɗauke da cutar, saboda watakila wani wuri da suka je ko daga nan suka dawo, ko kuma sun yi hulɗa da wanda ya zama cewa yana ɗauke da wannan cuta, yana da muhimmanci a duba a tabbatar suna da ita ko ba su da ita. Wanda aka tabbatar suna da ita, babban abin da ake shine a kawwame su domin kada su harbi waɗansu. Masana sun yi bayanin cewa cikin mutum 100 da aka tabbatar ma suna ɗauke da cutar, mutum 80 ba sa buƙatar wani su zauna a asibiti. Wannan cuta kamar mura take ga mutane da dama wanda yake garkuwar jikinsu tana da ƙarfi. Idan ko da suna ɗauke da ita, bayan wani lokaci tana tafiya ba sai an yi wani abu ba. Amma ko da za ta tafi ɗin, in aka ƙyale suka suna cuɗanya da mutane, za su yaɗa har kuma a samu wanda garkuwar jikinsa ba ta da ƙarfi, in ta shige su da musu illa. Saboda muhimmancin maganar gwajin, shi yasa Jami'ar Bayero ta ɗau matakai tuntuni don ta tabbatar mun fara wannan gwaji a wannan cibiya tamu. Kamar yadda aka sani, an fara wannan gwaji a maƙotan nan asibitin Aminu Kano, wanda yake su wajen gwajin sukan iya ana iya gwada mutum samfur 40 ne a rana. A wannan cibiya tamu wadda za a fara gwaji nan ba daɗewa ba insha Allahu, a kowace rana za a iya gwada samfur 180.